Kai mai saurare na da kai da kake kallo na, ka fahimta, idan mun ce shari'a, kar tunaninka ya fara komawa akan ma'anar da wasu suka kuntata na ma'anar shari'a shine a yanke hannun ɓarawo kaɗai, ko a jefe mazinaci, ko kuma a kashe ɗan fashi ko 'yan ta'adda. Wato dokar da Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama da ita ya bi waɗannan dokoki waɗanda za ka yi ne wajen shiga ban ɗaki, ko kuwa za ka bi ne a wajen kwanciya, wajen saduwa da iyalinka, ko wajen fitowarka gida, shiga kasuwa ne, ko kuwa mu'amala ce tsakanin kai da iyayenka ko da sirikanka ko da abokan zamanka a aji ko a ofis, waɗanda kuka shiga mota ne ko a ina. Wannan ya tattaro har da dokokin da ya lazimci alƙalai su aiki da su a cikin kotuna. Wannan ya haɗo har da karatuttuka da wa'azozi da malamai suke duk gaba ɗayan kan mai uwa da wabi. Shari'ar musulunci dole ne kowa sai ya bi ta, saboda Allah Maɗaukakin sarki yana cewa likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Kowa daga cikin ku annabawa da jama'a mun sanya mishi shari'a da kuma tafarkin da zai bi. A wani wuri kuma Allah Maɗaukakin sarki yake cewa thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha wala tattabi' ahwa allazina la ya'lamuna. Daga cikin al'amuran duk da ake bi gaba ɗaya, da maguzanci da gurguzanci da mulkin siyasa, mulkin demokuraɗiyya, mulkin farar hula da mulkin soja, gaba ɗaya Allah bai yarda a bi kowanne ba. Abin da Allah yarda a bi shine shari'a. Daga cikin duk waɗannan al'amura sai Allah ya ce fattabi'ha, ka bi wannan shari'a ɗin, wala tattabi ahwa allazina la ya'lamuna, kar ka bi son zuciyar waɗanda suke ba su san Allah ba. 'Yan siyasa ne, sojoji ne, masu mulkin kama karya ne, sarakunan gargajiya ne, kowane irin tsari ake bi, matuƙar ba sunan shi shari'ar Allah ba a aikace haka yake, a rubuce, a wajen jawabi haka yake, sunan wannan abu ahwa allazina la ya'lamuna, son zuciya ce ta wasu jahilai. Ko da kun je jami'o'i ne kun karanto a matsayin political science, ko ina kuka je, matuƙar ba shari'ar Allah ba ce, sunan wannan abu ainihin wato son zuciya ta wasu mutane jahilai waɗanda ba su san Allah ba. Shi yasa ka sani, duk sanda ake mulkin soja, duk sanda ake mulkin farar hula, duk sanda ake mulkin gurguzu ko na kama karya ko na sarautar gargajiya, ka ɗauka dukkaninsu ɗaya, da wanda ya tsara wannan tafarkin da wanda yake ainihin bin wannan tafarkin ba tare da wai tafarkin ne yake fusgar shi ba, a'a, shi ya sallama mishi yake bi. Waɗannan mutane gaba ɗaya in sun je kiyama ba su da abin da za su gaya wa Allah. Don haka ka san cewa kamar yadda ka san mun yi wa ainihin shirka wadda kullum ake bayyanawa, haɗa Allah da wani tawaye, ka tabbatar da cewa haka mulkin da ake a yanzu a Najeriya na farar hula, demokuraɗiyya, ba mu yadda da shi ba. Mun yi mishi tawaye, muna nan muna mishi kutu-kutu, muna nan muna neman mu ga gadon bayan shi ya karye, sai dai a tabbatar da shari'ar Allah shi kaɗai. Ba mu yadda bayan wannan mulkin soja irin wanda ya gabata ya zo ba, ba mu yadda da mulki kowane iri ba sai shari'a. Shari'an nan ta zo mana ta ɗayan hanyoyin da take tabbata, ko dai al'umma a ce za a tabbaka shari'ar musulunci su ce a'a, to sai mu roƙi Allah Maɗaukakin sarki ya ƙarfafe mu da ƙarfin gwiwa mu tashi mu jihadi, jihadi na takobi da takobi, bindiga da bindiga, ba wai jihadin nafsi irin na shehunan ɗariƙa ba, a wucewa ya tsaya a masallaci ai ta zikiri. Wannan aiki ne ake turawan Ingila, jihadi sosai. In Allah kuma ya taimake mu, al'ummar ƙasar mu sun sallama ma shari'ar musulunci, ba mu da buƙatar sai mun yi jihadi a kansu, shikenan sai mu bi. Wannan su ne ɗaya daga cikin hanyoyin da muke fatar Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar mana da shari'a ta su, kuma wannan abu ba gagararre ba ne a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Kafin mu tafi da nisa, ka sani da cewa malamai suka ce da ake ce maka ɗin nan ka shaida babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, wato la ilaha illallah wahdahu la sharikala, babu abun bautawa da gaskiya a bisa cancanta sai Allah. To abin da ake nufi da wannan ainihin jumla ta ƙarshe cewa Allah ba shi da abokin tarayya, to ba shi da abokin tarayya, ka kore mishi abokan tarayya a ɗayan wuraren nan uku.
To ka kore mishi a ko ina kenan. Na farko, ka kore abokin tarayya ga Allah Maɗaukakin sarki a wajen bauta mishi da za ka yi. Bautar da kake wa Allah Maɗaukakin sarki ya zama Allah kaɗai ka nufa, baka haɗawa da wani. Wannan babanka ne, limaminka ne, shehinka ne, kowane ne, duk abin da ya zan Allah kaɗai ake wa, to kar ka sake ka sarrafa wannan abu ga wani kowane ne. In kai haka ka yi shirka, sai ka tuba. Wannan shine ake kira ainihin tauhidi na uluhiyya. Sannan kashi na biyu, ka tabbatar da cewa ka kore abokin tarayya ga Allah Maɗaukakin sarki a wajen ayyukan da shi Allah ya yi. Duk aikin da ya zan Allah shi kaɗai ya yi, to ka kore abokin tarayya daga gare shi. Wannan shi ake kira tauhidin rububiyya. Allah ya halicci sama, ya halicci ƙasa, Allah ya yi ka, Allah ya mahaifinka, ka tabbatar da cewa ko mala'iku ba su kawo Allah gudunmawa ba, kuma Allah bai nemi komai a wurinsu na taimako ba. To ka kore wannan irin ainihin wato shirka ga Allah Maɗaukakin sarki ta wannan fannin. Ka tabbatar da cewa wahdahu la sharika lahu ne shi Allah, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya, ba shi da abokin haɗin gwiwa a wajen ayyukan da yake yi. Sannan kuma kashi na uku, ka tabbatar da cewa Allah Maɗaukakin sarki sunayen da yake da su da siffofin shi, ko da ka ji sun yi kama da na wani, ko kana ga sun yi daidai da na wani, to ka ɗauka ma'anarsu ba za ta dace da ta Allah Maɗaukakin sarki ba. Sunan Allah Al-Aziz, ka ji sunan wani sarki a Masar mai sarauta Al-Aziz, to kar ka ɗauka izzar Allah da izzar Azizu Misra iri ɗaya ce. Ka tabbatar da cewa Allah Maɗaukakin sarki izzar shi to wahdahu la sharika lahu, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya a wajen irin wannan siffar da makamantansu. To yadda ainihin tauhidin nan ya kasu kashi uku, ake buƙatar ka tabbatar da ainihin wato ɗayantuwar Allah a waɗannan abubuwa guda uku waɗanda su za su wakilci komai. To haka kuma shirka ta bi ta shiga waɗannan abubuwan ɗaya bayan ɗaya. To a ƙarƙashin nan ne za mu ainihin wato gina wannan wa'azin namu. Abu na farko, ka sani da cewa shirka ta shiga wajen aƙida. Wannan kuwa shine ka ƙudurta cewa Allah Maɗaukakin sarki amfanarwar da yake yi maka da cutar da yake aza maka, ko kuma rayawa ko kashewa ko jujjuya al'amuran yau da kullum, to matuƙar ka ɗauka cewa Allah na da haɗin gwiwa da wani akan wannan, to shi kenan ka rushe ainihin tauhidinka dangane da ƙuduri game da Allah Maɗaukakin sarki. Wato Allah ba shi da abokin tarayya a wajen duk harkokin yau da kullum da yake juyawa. Sannan kuma ka yi tawaye daga duk wani da kake tunanin cewa wane ɗin nan ya isa ya cece ka ko ya maka wani abu a nan duniya wanda Allah Maɗaukakin sarki bai nufi maka ba. Kashi na biyu shine shirka wadda ke da alaƙa da ibada. Shine wajen bayyanar da ibadarka ya zan kana haɗawa da Allah kuma kana haɗawa da wani. Kamar wajen addu'a, kana roƙon Allah kuma kana haɗawa da roƙon wani, ko kuma ka gabza tuntuɓe sai ka kira Shehu Tijjani, ko ka kira Abdulkadiri, ko ka kira kakanka, ko ka kira wani kowane ne. Wannan shirka ce a wajen ibada, domin addu'a'u huwal ibada. Haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗi a cikin hadisi wanda al-Imamu Ahmad da Abu Dawuda suka ruwaito shi da kyakkyawan isnadi. To addu'a ita ce ibada, sai ka zo wajen roƙon Allah sai ka haɗa da Allah da wani, to wannan shirka ta shigo ciki. Ko kuma wajen yanka, ka yi yanka ga aljanu ko ‘yan bori, ko ka yi yanka ga wani abu wanda ba Allah ba, in kai haka ka aikata ainihin shirka. Sannan na uku shine ainihin wato shirka wadda ke da alaƙa da at-tahlil wa tahrim, shirkar da ke da alaƙa da halattarwa da kuma haramtarwa. Wannan ainihin irin shirkar to ita ce wadda ainihin za mu tsaya za mu bayani a kai, wato at-tashri'u, kafa shari'a. Ka sani da cewa Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai yake da izinin kafa shari'a. Kafa shari'an nan shine a ce a yi ko a bari, to in ba Allah ba babu wanda ya isa ya ba da wannan dokar.
Duk wanda zai ba da dokar a yi, to sai dai ba da doka da izinin Allah ko da umarnin Allah, ko kuma ya bayar kamar yadda Allah ya bayar. Duk wanda zai ce a bari, sai dai ya ce a bari da cewa Allah ne ya ce a bari. Amma matuƙar Allah ya ce a yi, shi ya ce a bari, ko malaminka ne, ko shehinka, ko limamin mazhaba, ko malamin fiƙihu, ko malamin hadisi, ko wane ne ka bi akan haka, ka aikata shirka, sai ka tuba. Ka san wannan da kyau. To wannan ita ce ainihin shari'a wadda ainihin za mu yi amfani da wannan dama insha Allahu ta'ala mu bayani akai. Wato ashe daga nan za mu fahimci cewa shari'a ɗin nan to abu ne wanda yake haƙƙi ne a hannun Allah Maɗaukakin sarki. Ba.